Kenan manzo Allah ya ce to Huzaifatu kai gaskiya, Allah ya gazgata ka. To shine manzo Allah ya shiga da shi ɗaki ya gana da Huzaifatu. Idan da agogo ne za a duba a yanzu kiyasi minti 2 ne, sai ya fito da shi ya sanar da shi a wannan ganawar duk asirin munafukai da dukkanin waɗanda suke a addinin musulunci tun daga farko har zuwa ƙarshe, waɗanda za su gama ba daɗi da wanda za su gama lafiya, da masu taimakon addini da masu raunana addini, duka da munafukai. Minti 2, 2 minutes, kowa da kowa har ƙarshe fa, har waɗansu ba su zo ba yanzu ma duk an gaya masa. To Huzaifatu ya fito, saboda haka sai kuma labari manzo ya tabbatar da ya sanar da shi dukkanin munafukai da wanda suke raunana addini da wanda za su raunana da wanda za su yi kaza da waɗanda za su taimaki addini da wanda suka duk annabi ya ce na gaya masa. Yaro ne lokacin a gida yake kwana gaban babarsa. Shine abin hankalin sahabbai ya tashi. Kasan su suna da imani da hankali. Ka dubi kusancin sayyidina Abubakar, ka dubi kusancin sayyidina Umaru, amma ba su nutsu ba sai da suka bi Huzaifatu har gida. Sayyidina Abubakar ya je ya sami babar Huzaifatu, aka kira Huzaifa ya ce ka gaya min gaskiya a cikin munafukai da annabi ya lissafa ma, ka dubi girman Allah da ni. Ce wallahi ba kai, ya gaya min ma a cikin ganawar kai mai taimakon addini ne, kuma kai kana daga cikin wannan ya tabbatarwa da aljanna, ba ka da matsala, ba ka da. Sai na Abubakar ya ji daɗi. Shi kuma sai na Umaru yana ganin ya fito da wuri, kusan alfijir zai keto, yana nufin ya je ga yaron nan kafin ya tafi, ya je ya shiga masallaci. Sai ya gama sai na Bakar tun ya fito ya tafi. Sai ya dubo Abubakar ya ce, oh, ya riga ni zuwa bincike. Sai na Umaru na da zafi. Sai da ya mitsa ya shiga kusa ya sallama, mamansa ya yi mata magana ta amsa, ya ce ke miƙon yaron nan, miƙo shi nan. Tambaye shi sannan ya gaida sai na Umar ya ce ba ni labari a ina manzon Allah ya sani a munafukan al'umma, ko ina cikin masu taimakon addini, ko ina cikin ice ka gaya mun, karka ji tsoro na, ka gaya mun in san inda nake. Sai da ya rantse masa ya ce wallahi kai ya gaya mun kai kana cikin bayan Allah masu daraja masu taimakon adama, ya gaya kai ne fitilar ahalin aljanna ma, kuma kana cikin mubashiruna bil jannati. Ya taba sannan sai na Umar ya sannan yau saboda to yanzu waɗannan bayan Allah ba su amince ba, ba su sakankance ba. Kaga mutum taltal ba tete wai ya ce ya san Allah ba zai sallah ba, ai suna shehu ne. To mutum ya kai kansa ina? Waɗannan fa da Allah bai da kamar su a wannan al'ummar, babu kamar su in ka cire Annabi Muhammad. To amma suna bi su ji, sai kowa ya yi koyi da su. Mutum ya je shankace, ko kana kwance kana bacci ka tuna, kai maza ka tashi ka ɗau carbi kai ta salatul fati, an baka san me zai faru ba. Allah ka sa mu gama lafiya.